Iraki shekara kaza ga sunan. Wannan Da'ash ɗin da ake magana, Wahabiya wannan da suka zo da sunan Da'ash da riga ta 'yan Da'ash ko ISIL ko da suka kira ta daular musulunci, da sunan mi suke yi? Da sunan addinin musulunci suke yi. Da sunan mi? Da sunan afkar tunani na mi?
Mm.
Na wahabiyanci suke zubar da jini na bayan Allah.
Wahabiya.
Bayan Allah nan ya shamile musulmi ne ko kirista ne ko Yahudi ne ko wane ne, duka bayan Allah ne.
Mm.
Ba gaira ba dalili waɗannan mutanen suna zuwa ana kashe su, a kashe yaro, a kashe uwa, a farka cikinta, a fiddo abin da ke cikin a yanka shi,
Subhanallah. Subhanallah.
saboda a mujarradin shi kirista ne ko kuma shi shi'a ne. Abin da ke dole sai ya zama bawahabi, dole sai mutum ya zama bawahabi.
Dole sai ya zama wahabiya kawai.
To wannan bala'i da ya samu mutane, al'ummar musulmi, ina za mu kai kanmu? Shin wane ne ya yi ma addinin musulunci mummuna fahimta? Fi sabilillahi.
Gaskiya. Lokaci guda kuma ga Yahudu can da aka ce kada ku ɗauke su abokai.
To kada ku raɓe su, kuma su ba za su yarda da ku ba har sai kun
Kun zama su.
zama su. Haka Allah ta'ala ce, duk wanda kaga Yahudu da Nasara sun yarda da su, to sun zama irinsu. To me yasa yanzu duk wannan al'amarin da ke faruwa a duniyan nan, waɗannan miyagun da suke sheƙar da jinanan bayan Allah da waɗannan mutanen suke haɗuwa a cikin wannan rukunin na al'ummar musulmi, da waɗannan mutanen suke haɗuwa?
Mm.
Saboda me? Saboda saɓa ma wannan hadisin na Sakalaini
Mm.
da kuma wannan magana ta Imam Husaini da yi na cewa mi sanin Ubangiji shine mutane su san shugaban zamaninsu wanda ya wajaba su yi mashi biyayya.
A san Ubangiji. Rashin saninsa sai ya jefa wannan.
Rashin sanin shi, ma dama baka san shi ba, magana ta lalace.
Da kuma mummunar fahimta yadda aka fassara.
Da kuma mummunar fahimta da aka yi ma addinin musulunci,
Kamar yadda Kabir Gombe ya ambata.
kamar yadda Sheikh Kabir Gombe ya magana, mummunar fahimta da aka yi wa addinin musulunci, shi yasa shi hadisi Sakalaini wani abu ne wanda yake ma'auni, ginshiki, wata turba ko wasu turaku na fahimta addinin musulunci, hadisi Sakalaini. Saboda ƙat'an duk wani shakka da wani kokwanto da mutane za su fahimta, za su samu a cikin addini,
Mm.
manzan Allah ya iya warware mana shi ta hanyar mi wannan hadisi Sakalaini idan mun ka fahimce shi.
Haka.
Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ati'u Allah wa ati'u rasulahu ulul amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul.
Mm. Mm.
Ko shi kuma manzon Allah, tunda niza ɗin nan da muke da shi, mun samu niza'i ne a ina ulul amr, sai aka samu saɓani, aka samu rikici ko.
Haka. Mm. Haka.
To ulul amr nan da aka samu rikici a ciki, sai manzon Allah sai ya warware mu, yace a'a, ba rikici, ba rikici, ku koma ku ga hadisin Sakalaini nan, ku riƙe alƙur'ani, ku riƙe iyalan gidana, su za su warware muku wannan rikicin.
Mm. Haka ne.
Su ne haƙiƙa waɗanda za su bayyana muku, za su warware muku wannan mahallin niza ɗin.
Haka ne.
Kamar yadda Fakhrul Razi yake kawowa cewa wai me yasa ba a maimaita ba, atiyu Allah wa atiyu rasula wa atiyu ulul amri.
Mm.
Sai mu karɓa mashi cewa ya kai Fakhrul Razi, ai inda ake da saɓani su wurin waɗannan mutanen ne, a wurin ulul amri ake da saɓani, ya kai Fakhrul Razi, ba wurin ita'a ta Allah, biyayya ga Allah ta'ala da manzon Allah ba.
Mm. Haka. Wannan da an yi ittifaqi.
Wannan da an yi ittifaki, wannan da an yi ittifaki.
Mm.
A'a, muna da saɓani ne a ina mahallin niza ɗinmu ne ulul amri ne, ulul amri ne.
Ulu ulu. Haka.
Shi yasa sai manzon Allah da ya tashi, sallallahu alaika ya rasulullah, yake cewa misalin iyalan gidana kamar jirgin annabi Nuhu ne a cikinku.
Alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mm.
Misalin iyalan gidana,
Mm.
inna matla ahli baiti, inna matla ahli baiti fikum Sai ce mi?
Mm. Mm.
Kamar misalin safina ce ta Nuhu.
Kano. Wanda
Man rakibaha naja, wanda duk ya hau wannan jirgin. Wadih wannan.
kowa ya san tarihin jirgin Annabi Nuhu.
Wannan jirgi. Ko ma baka san tarihin jirgin Annabi Nuhu ba, an ce jirgin ruwa ne misali.
Mm.
Ko yanzu mu ɗauka misali kai ne ke cikin ruwa, teku. Teku yana neman ya cinye mutum. Sai ka hango ga jirgi nan wurin. Shin za ka yi ƙoƙari ka fidda kanka ne cikin ruwan ko jirgin nan ne za ka zo ka hau? Kana tsakiyar jirgi za ka zo ka hau.
Jirgi ne za su hau.
Kana mutum tsakiyar teku ya samu kanshi a tsakiyar teku zai nutse ne.
Mm. Haka.
To ga abu, ga jirgin ruwa aka ce ka zaɓa ko ka fidda kanka da kanka ko ka shiga wannan.
Ko kuma ka shiga wannan.
Wanda yake wannan wadih ne, al'amari ne wanda yake bayyananne cewa kai ba za ka iya fidda kanka ba.
Haka.
Tsakiyar teku ka gaya mai yadda za ka iya duk iya ƙoƙarin iya ruwanka ko ba za ka iya fidda kanka ba. To jirgin Annabi Nuhu jirgi ne kowa wanda yake mu dawo magana kana cewa an san tarihin shi. Ya tsamar da al'umma wacce take al'umma shi mumina daga mi?
Daga nutsewa ko da halaka.
Daga nitsewa ko daga halaka. Ko kuma ya yi infisalin su, wato ya fitar da su, ya tsamar da su daga cikin al'umma wacce take halakakkiya, ɓatacciya, ya maido su cikin mi?
Halaka. Haka. Amincin.
Cikin amintacciya al'umma kuma ingantacciya kuma mumina. To jirgin Annabi Nuhu haka yake.
Mm.
To sai manzon Allah sai ya siffanta Ahlul Baiti, ya siffanta iyalan gidan shi da cewa wannan su misalin Ahlul Baiti a cikin ku, iyalan gidana a cikin ku, ya ce kamar misalin safinatu Nuh ne, wanda duk ya hauta, man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariq.
Mm. Da wannan jirgi ɗin. Mm. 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 Eh. Mm. Sahih.
Gaba ɗaya ne ya halaka.
Mm.
Saboda mi? Saboda teku ne ai kake ciki, ga jirgi tsakiyar teku, ina kai ina fidda kanka, ba za ka iya ba.
Haka. Haka. Zai yiwu. Duk inda mutum ya kai ga iyayi.
Duk yadda ka iya ruwa. Sai Allah, sai manzon Allah sai ya siffanta mamu cewa ko fa sani ya ku mutane, ya ku mutane, alƙur'ani da zuri'a gidana su fa za su iya kaɗai ceto ku daga cikin mi?
Eh.
Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, wanda kullum muke maimaita.
Wanda kullum muke maimaita.
Maghdubi alaihim waladdallin, ba wanda zai tsetar da ku, zai tsamar da ku, zai fitar da ku a cikin mi?
Mm.
A cikin wannan dalin sai mi? Sai siratal mustaqim.
Sahih.
Sai siratal mustaqim, siratal mustaqim, siratal mustaqim. Ko?
Haka ne.
Shi yasa sai mi? To sai mun Allah sai kawo mana wannan hadisi sakalaini, kuma ya nuna namu da cewa kamar jirgin Annabi Nuhu ne.
Mm. Ya siffanta su da shi.
Sai yake cewa kuma taurari amana ce ga mi? Annujumu aman li ahli al-ard
Mhm. Haka.
min al-garq.
Mm.
Wato su taurari, wato wannan kaga wato wasu maganganu ne wanda fi sabilillahi alhaqu wal insaf, wato a wannan hadisin na sakalini a nan kake gane ma'anar waccan magana ta manzon Allah nake wanda yake cewa babu mai son ka Ali sai mumini.
Mm. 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 Haka.
Kuma a nan kake gane ma'anar hankali.
Mm.
Hankali shi zai iya amfani da wannan ma'anar ta wannan hadisin sakalin din.
Haka.
Taurari amana ce ga mutanen ƙasa daga nutsewa.
Mm. Ƙasa. Mm.
Ya ce iyalan gidana amana ce ga al'ummata min al-ikhtilaf fi din,
Mm. Mm.
fa idza khalafatha ko qabilatun min al-arab.
Mm. Eh. Mm.
Su iyalan gidana amana ce ga al'umma.
Eh. Haka.
Waɗannan mutanen da manzon Allah ya ce ya ba mamu su al'umma, ya ba su amana ko aminci
Mm. Mm. Ko aminci da. Mm.
ga wannan al'umma ɗin. Sannan sai ya ce mi su Aminci ne
Mm.
ga al'umma. Su aminci ne ga al'umma daga saɓani a cikin addini. Su
Kamar yadda taurari suke aminci ga mutanen ƙasa.
ga mutanen ƙasa.
Ta yiwu a wannan zamanin ba za a fahimci haka ba.
Ba za a fahimci haka ba.
Amma su mutanen da suka gabata sun san yadda suke amfani da taurari wajen,
Wancan lokacin yadda suke amfani fitar da abubuwansu.
gaskiya.
Sannan aminci ba ka ji manzon Allah cewa aminci ne su Ahlul Baiti aminci ne gare mu su ga wannan al'umma din daga saɓani min al-ikhtilaf. Za su idan muka bi su za mu aminta daga mi?
Wannan saɓanin da ake ciki.
Samun saɓani. Samun saɓani saboda su ne addinin.
Haka.
Su ne duk wani saɓani da muke da shi za su warware mu. Shi yasa ni sai manzon Allah ya ce su kar ku su ba za ku koyar da su ba, amma su za su koyar da ku.
Mm. Haka.
Ku tambaye su,
Mm.
su za su ba ku amsa. Wato za su sanar da ku taska ilimi.
Haka.
Sannan kuma yanzu wani daga cikin magana wanda hankali ya kamata ya gane cewa da kuma mutane duniyan nan, duka waɗannan a'imma ɗin na Ahlul Baiti da ake lissafi, a kawo mu malamin su daga Ali har zuwa Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu sharif, a kawo mu malami ɗaya wanda aka ce shi ya koya ma wannan imami.
Mm. Eh. Haka. Eh. Mm. Lallai babu. Mm. Imaman Ahlul shi imamai
Imamai guda 12. A kawo ma malamin Amirul Mumini, a kawo malamin Imam Hassan ko malamin Imam Hussein, a kawo malamin Imam Zainal Abidin, a kawo malamin Imam Baqir, a kawo malamin Imam Sadiq.
Jafar
Imam Sadiq
wanda ke shine malaman
wanda duk wani wanda ke tara a duniyar sunnanci to wurin Imam Sadiq ya sha,
wajen sai karatu. Jafar Sadiq wasu sun fi fahimta sa Jafar.
ko Jafaru Sadiq,
Da sunansa ne.
Imam Jafar. Ina malamin shi?
Gaskiya.
Musa Alkazim, Imam Musa Alkazim, Imam Ali Arrida, su Imam Jawad, haka kai dai su Imam Hassan Askari.
Amma
Ina malamin su? Wa ya koya musu? A kawo mu shi a tarihin duniyan nan daga lokacin da suka yi rayuwa ɗaya bayan ɗaya. Saboda su ilimi ne na manzan Allah yake intiƙali. Na magana Amirul Mumini ya ce ina zama da manzan Allah yana ɗura mani ilimi ɗurawa.
mm. Eh. Mm. Mm.
Sannan ya ce manzan Allah ya sanar da ni babi 1000 na ilimi. A cikin kowane babi, kowane babi ɗaya daga cikin dubun nan kuma babi 1000 yana buɗewa a cikin shi.
Buɗewa.
Ya kamata mutane su hankali,
Mm.
su hankali. Ba wani mutum ba wahabi kawai ya zo ya sanya ka kawai ka je ya ce maka jinin ɗan shi'a ya halasta ko wani abu, kawai ka jiran mu mutane ba.
Subhanallah.
Ka jiran mutane irin abin da suka yi a Zaria, su diran mu mutane wa su kwashi kaya su ce wai ganima ce.
Subhanallah.
Musulmi ya zo kisa ya kwashi kaya ya ce ganima ce, ya ce ganima ce.
Allah ya sauke.
To wannan daga ciki kenan. Wannan wato ɗaya daga cikin
Mm.
muhimmanci na hadisi sakalin.
Mm.
Sai mai manzo Allah yake cewa, sai ce fa'iza khalafatha qabilatun min al-arabi, ko
Mm. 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 Su Ahlul Bait ɗin kenan.
su Ahlul Baiti ya ce ikhtalafu fasaru hizb iblis,
Mm. Wanda ya saba musu.
fasaru hizb iblis.
Subhanallah.
Duk wanda ya saba ma Ahlul Baiti,
Mm.
duk wanda ya fita daga inda Ahlul Baiti suke ya kama wasu, ya zama mi a wannan hadisin.
Haka. Mm. Ya zama 'yan hizbi shaiɗan.
Wannan hadisin ga yana aina akhrajahu Hakim an-Nisaburi a cikin al-Mustadrak al-Sahihaini
Mm. Mm.
a cikin shafi na 149 a juz'i na 3 daga Ibn Abbas.
Mm. Mm.
Kuma ya ce mi wannan hadisin sahihi ne, amma Bukhari bai fito shi ba da Muslim.
Mm. To, na haka ma ya san wa a Mustadrak.
Don haka sai ya zo a Mustadrak Sahihai.
Abin da ba su zo da shi,
Bai dace da ra'ayin Buhari ba.
Abin da Bukhari da Muslim ba su kawo shi ne ya zo a cikin Mustadrak.
Yawa, sai ya kawo. Me yasa ba za su fitar da shi ba? Saboda bai dace da ra'ayinsu ba. Saboda tunaninsu umawiyanci ne. Bukhari gaba ɗaya tunanin shi umawiyanci ne. Na haka ba, duk da yake zai iya fitar da wasu, ya fitar da wasu, amma wannan ba zai fitar da shi ba. Saboda mi? Ai wanda duk ya fita daga wannan da'ira ta Ali da 'ya'yan Ali, ya yi mi? Ya koma cikin mi?
Haka ne.
Ya koma cikin mi? Faɗi tare da ni, a cikin jam'iyya ko hizb na Iblis.
Na shaiɗan Kuma Iblis.
A cikin mi? A cikin, kamar yadda muka ce, a shafi na 10 na 149 a cikin Al-Mustadrak ala Sahihani, juz'i na 3 ko mujalladi na 3.
Haka ne.
Hadisin kuma daga Ibn Abbas.
Shi kuma Mustadrak dama yana kawo hadisan
Hadisan da waɗancan ba su iya fita ba, Bukhari da Muslim ba su fita ba.
Kuma ya hau daidai ma'aunin.
Ma'aunin an sa hadisin su. Yadda suke an sa hadisi haka ya kawo su.
Ma'ana shi wani hadisin ya cika ma'auni na ma'aunin Bukhari.
Ya cika ma'auni, Cikakken ma'auni kamilalli da Bukhari da Muslim za su iya ansa hadisi amma ba su fita da shi ba.
Shi yake ce Mustadrak.
Sai ce kuma za a iya samun wannan shi kuma a wannan hashiya din. Ya ce za a iya samu a cikin Sawa'iqul Muhriqa
Na'am.
na mi? Na Ibn Hajar. Ibn Hajar kuma kowa sani ba Shafi'i ne.
Asqalani.
Ba Shafi'i ne.
Haka.
A cikin littafin shi Sawa'iqul Muhriqa, Sawa'iqul Muhriqa, a shafi na 91 zuwa da kuma shafi na 140, inda za a samu wannan kenan a taba'a ta Muhammadiyya Misra kenan.
Haka.
Ya ce ihya wa sahahahu. Yawa, to Suyuɗi ma shi ma ya sahaha wannan hadisin cikin al-Iltihaf na Suyuɗi, shi ma a shafi na 114.
Ya kawo wannan hadisi.
Yawa, sai kuma Muntakab na Kanzul Ummal, sai shi ma ya kawo. Sai kuma Musnad na Imam Ahmad, wannan mun sha kawo shi na wurin. Yawa, Musnad na Imam Ahmad ya kamata mutane kila su riƙa rubutawa su reference da muke karanta. Duk da yake akwai wata musiba, ita ma musiba bayan musiba. Wato yanzu yadda tun daga ga dalilai yanzu ruwan hujja da menene, yanzu kuma sai Wahabiyawa suka tashi da wani aiki na mi? Na fitar da ruwaya daga mahallinta, Ko su canza mata wuri ko kuma su fidda ta ma baki ɗaya.
Daga cikin littafi. Lallai.
Wannan sharrin da suke kenan yanzu, ko a cikin littafi na tarihi sai su fitas ko su yanke ko kuma su canza ma'ana. Suna iya canza harafi, wanda harafi kuma zai iya canza ma Ma'ana.
Abin nan ma'ana. Gaba ɗaya.
To amma dai wanda yake da Musnad na Imam Ahmad, juz'i na 5 a shafi na nawa? Na 93, shi ma zai ga wannan.
Haka ne. Musamman tsohon bugu.
Tsohon bugu, ingantaccen bugu.
Haka ne.
A kuma cikin Yanabi'ul Mawadda na Kanduzi, shi ma wannan ruwaya ta zo. Wace ruwaya wacce muke magana? Wacce ruwaya dai da muke magana cewa wanda dai ya saba ma Ahlul Bait ɗin nan zai zama cikin mi?
Eh, abin nan ɗin Iblis.
Cikin rundunar Iblis. Zai kasance cikin rundunar Iblis. Shi ma ya kawo.
Haka ne.
Kuma Kanduzi ba Hanafi ne shi kuma. Ko a cikin shafi na mi? Na 298.
Cikin wannan littafi.
A cikin Yanabi'ul Mawadda.
To ban sani ba, abin da ake bayyana na tabbatar da wannan hadisi na Thaqalain da wanda ya saba wannan hadisi din zai zama yana cikin rundunar Iblis. Kuma aka ƙoƙarin tabbatar mana da malamai na Ahlus Sunna wanda suka tabbatar da shi wannan ruwaya, ita wannan ruwaya din cewa ingantacciya ce. Ina ga ya wadatar haka ko kuwa akwai sauran ƙarin bayani da za a abin nan dangane da shi wannan ruwaya?
To Wallahi sai dai kawai kila za mu iya cewa gara mu je gaba. Kila ya kamata bahasinmu na gaba ya tarkizi kan su, mu koma kan al'amarin da ya shafi su magana Ahlul Baiti, wanda kila a ba iya ba su haƙƙin su yadda ya kamata, ba a riƙa ɗauko maganin maganganun gwatsararru ana a ajewa ba kasantuwa.
Ma'ana ɗauko karatun da yadda ya kamata abin da ya shafi Ahlul Bait.
Yawa, na'am. Na'am.
To abu na gaba dangane da shi maganganun da shi Sheikh Gero ya yi a wannan bayani nasa na fadar Sarkin Yawuri ko?
Na'am. Na'am.
Ya yi ƙoƙarin bayyana cewa asalin Shi'a sun samu asali ne daga Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda kowa ya sani a tarihi cewa ya nuna ko ya bayyana munafuncinsa ko kuma ƙiyayyarsa ko hasadarsa ga Manzon Rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan hijira, ma'ana da Manzon Allah ya hijira zuwa Madina. To sai ya yi ƙoƙarin cewa mabiya wannan mutumin su ne asalin Shi'a. To ban san abin da ya abin al'ajabi, saboda abin da ya shafi tarihin Shi'a ko asalin Shi'a, za a gani abin da ya zo a littattafan tarihi lallai ya saba abin da shi Sheikh Gero ya faɗa. Kuma muna da yaƙinin da yawan can zamanin babu shi.
Haka.
To mu san inda ya karanto kuma bai kawo mana reference.
To shi ƙila wannan shi ma za mu bi ƙila jawabin ƙila magana a sama-sama ko ansoshin. Wannan ƙila bisa abin da na gina magana ta a baya.
Eh.
Su dai waɗannan mutane sun jahilci littattafan Shi'a. Sannan da rauni na tarihi, musamman tarihin da yake ya saba ma ra'ayukansu.
Eh.
Ko kuma mutlakan tarihi suna da matsala kan shi da yawa.
Haka ne.
To shi al'amari wanda yake al'amari na shi'anci, a ce samuwar Shi'a ko wani abu, yana da kyau mutane su iya fahimta cewa ya kamata mu san shin wai ita wannan kalma ta shi'ancin nan, shin da gaske wannan kalma ta shi'anci ko kuma su waɗannan wanda ake ce ma Shi'a ɗin daga ina suka samu asali?
Haka ne.
Ya kamata mutane su fahimta, ba mu tsaya kowa ya ta ba mu labari ba. Kamar yadda a satin da ya gabata mun yi magana na cewa a cikin Durrul Mansur na Suyudi, tafsirin shi wanda yake magana a cikin Suratul Bayyina, yake kawowa wannan innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya.
Khairul bariya.
Yayi magana cewa wannan kila tunda ba na zo da littafin ba, amma kama a matsayin unwani ne na ba mutane, wato kama address ne na ba su masu kallo wanda za su iya zuwa su diba
A satin da ya gabata.
In ya kasance wanda ya zo hannunsu su ma kila ba a yi mashi aiki ba aka zare ita ruwaya din.
Haka ne.
Ƙarƙashin tafsirin da yake a ƙarƙashin wannan aya din, innal ladina amanu wa amilus salihat ulaika hum khairul bariya, Akwai ruwaya wadda ta zo ta cewa an tambayi manzon Allah na cewa sallallahu alaihi wa sallam cewa su wane ne wannan khairul bariya din.
Khairul bariya. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Manzon Allah yana cewa Ali ne da shi'ar shi. To
Ma'ana shi kalmar Shi'a ko kuma 'yan Shi'a tun zamanin Manzon Rahma sallallahu alaihi
kalmar Shi'a da 'yan Shi'a ta fito ne daga bakin wa manzon Allah. Idan kuma kalmar Shi'a baki ɗaya za mu ganta, ai akwai ta cikin Alkur'ani ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawa, ta zo har kusan wurare biyu.
Haka ne.
To luga kalmar Shi'a tana nufin magoya baya ko?
Haka ne.
Ƙila a luga, idan muka ce a luga kalmar Shi'a tana nufin magoya baya.
Haka ne.
Amma a istilahi idan aka yi maganar Shi'a, su ake nufi? Idan wasu mutane ne keɓantattu su ake nufi da 'yan Shi'a.
Haka ne. Eh.
Ko ba haka ba? Duk da yake idan mun samu ƙila lokaci zuwa sati mai zuwa, za mu iya kawo dalili wanda za mu iya nuna a cikin Minhajus Sunna, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake kawo Shi'a Usman. A wancan ya kira mutanen Usman wanda suka goyi khalifa na uku. Ina kamar yadda nake faɗi, ina cewa khalifa ba a ma'ana ta istilahi ba, khalifa a ma'ana na lugha. Yawa, to khalifa na uku Usman bin Affan ya kira mutanen shi da Shi'atu Usman, kamar yadda ya kira mutanen Muawiya da Shi'an Muawiya.
To. Haka.
Ina fata ka gane. Yawa.
Ma'ana dai fassarar lugha ya ɗauka ya amfani da shi.
Yawa, ka ganin sai ya amfani ni da luga da kuma istilahi na ƙila su waɗancan majmu'a ta wasu mutane ƙila wanda aka danganta da Usman.
Haka.
Amma istilahi wanda yake haƙiƙa istilahi, idan aka magana Shi'a, 'yan Shi'a, to an san suwa ake nufi.
Haka ne.
Wato mabiya
Mazhaban Ahlul Bait.
Mabiya makaranta gidan manzon Allah ko mabiya iyalan gidan manzon Allah, su ne ake nufi da 'yan Shi'a.
Sallallahu Sallallahu alaihi Haka ne.
Kuma wannan shine hakikanin abin da wannan kalma ɗin take nufi.
Mm. Haka.
To kamar yadda ya magana ta samo asali ne, yana magana cewa da wannan Abdullahi wane ne har zuwa Abdullahi ibn Saba, da kuma aka samu wane ne wane ne wane ne da su Khawarijawa.
Mm. Ma'ana dai maganganun daban-daban haka aka yi ta kawowa.
Maganganu daban-daban ya dinga ga duka wannan.
Shi ya kawo batun Abdullahi bin Ubay.
Wato ya kamata inda mutane ba san rai ke damun mutane ba, ko kuma akwai ƙarancin duka, ko kuma ƙaranci na bin me ke tafiya a cikin addinin Musulunci.
Mm. Mm. Haka ne. Ko tarihin musulunci da aƙalla.
Shi ne ɗin. To da mutane sun ma kansu adalci.
Haka.
Idan muka ɗauko magana wannan, mutane za su gane cewa ga dai abin da wannan Suyuɗi ya kawo, sai dai in zai ƙaryata Suyuɗi, wannan kuma can ku da dama daga wajen ku ne.
Mm. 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 Haka.
Ba malamin Shi'a ba ne.
Haka.
Sanannen malami ne, mufassiri, malamin tafsiri, malami na tarihi, ami a makarantar sahaba, makarantar sunna, shi Suyuɗi.
Mm. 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 Haka. Haka.
To idan shi Suyuɗi ya kawo wannan cewa manzon Allah ya nuna cewa Amirul Mu'minin da magoya bayan shi su ne wannan khairul bariya ɗin nan.
Mm. Haka ne.
To ya za ka nuna man cewa kuma su Shi'a sun samo asali ne? Wannan fa munafiki ne fa.
Mm. Abdullahi bin Ubay.
Munafiki ne fa. Ko ba munafiki ba ne?
Lallai ya bayyana a fili.
Ya bayyana a fili kuma bayyane yake a cikin littafi.
Mm.
Ko ka ce ya zo, waɗannan sun zo ne bayan ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan ya saba ma abin da muka sani na tarihi.
Na tarihi. Hakan.
Sannan gashi kuma tafsiri abin da shi wannan bawan Allah Suyudi ya fassara wannan aya da hadisin manzon Allah na cewa khairul bariya su ne Ali da magoya bayan shi.
Mm. Mm. Mm.
Ali da yan shi'a Ali su ne khairul bariya.
Haka.
Ko ba haka ba?
Haka.
Yawa. To ta wannan janibin kenan. A janibi na gaba, kamar da su a'immatu Ahlul Bait ɗin nan suna ta magana shi'an mu kaza, shi'an mu kaza, shi'an mu kaza.
Mm. Mm. Ruwayoyi daban-daban.
Da ruwayoyi daban-daban, da ruwayoyi daban-daban, da ruwayoyi daban-daban. To kaga shi ma wannan wani abu ne wanda kila muna buƙatar Shagero ya iya tabbatar mana da wannan iddi'a'in da ya yi na cewa shi an ci ga daga inda ya fito.
Mm. Haka.
Kaga wato shi ya ma saba musu waɗannan suka tafi cewa daga Abdullahi bin Sabani ma.
Haka. Mm. Shi ya tafi Abdullahi bin Ubay. Ta yiwu kuma kuskure.
Shi kuma Abdullahi bin eh ba mamaki, tunda ita kanta wannan ayar da ya kawo ta abun nan tana yiwa kuskuren, saboda ai kaga muna da ayoyin masu kama da juna.
Ya san yana nufin sabanin. Mm.
Ya kawo ta ya haɗa ta da wannan, ya ɗauko wata cikin Suratul Fath, ya ɗauko wannan cikin Suratul Tauba, ya haɗa ta wuri guda ya gwamutsa duk a tunanin sura ɗaya, aya ɗaya ce. Waccan magana da ya yi ta abun nan. Wala tansuru faqad nasarullah idza akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana.
Mm. Haka.
To wannan wa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawa har dai zuwa ƙarshen ta. To in ka bi maganganun za ga ya ɗauko wata aya ce da wata ya gwama. Amma dai wannan ɗaya daga cikin ba wai wani abu ne wanda kila za mu iya kama shi da laifi, saboda ɗaya daga cikin al'amari ne na
Haka. Insaniya.
insaniya, sannan kuma Alƙur'ani, shu'umancin Alƙur'ani na wannan gefe ɗin wanda shi baya da gwani, komai har da mutum zai iya samun ita wannan matsala ɗin.
Mm. Haka.
To wannan kaga ba wani abu ne wanda kila za mu iya cewa ya kawo aya ba daidai ba ko wani abu.
Haka.
Akwai insaniya da kai magana, sannan kuma akwai wannan ajizanci na adam kan Alƙur'ani.
Haka.
To akwai wannan. To idan muka dawo kan magana, kaga yana magana cewa kaga wannan sabanin abin da tarihi ya rubuta, sabanin abin da mafi yawan Wahabiya suke iddi'ai na cewa Shi'a daga Abdullahi bin Saba ne.
Haka.
Sannan da yake kawo magana Khawarijawa, yaushe suka zo Khawarijawa? Khawarijawa sun zo lokacin mulkin, lokacin khalifancin Amirul Mu'minin, lokacin Ali aka samu Yawa, yawa.
Lallai kam bayan khalifofi uku. Khalifa na huɗu a makarantar sunna.
Sai yake magana Khawarijawa mutanen Ali su suka je suka kashe Usman.
Wanda ko a tarihin sunna lallai ba su yi abin da ba su tabbatar da haka ba.
Yawa, yawa. To wannan dai kila idan muka ce kullum za mu tsaya al'amuranmu gaba ɗaya, gaskiya ne yana da kyau za mu idan mai warware maganganu lalle ya zama mu wajibi lokacin da waɗannan mutanen ke.
Mm.
Wannan hujumin, to a iya sanar da bayan Allah waɗanda suke raunana wanda ba sani ba, hatta cikin wahabiya, hatta cikin wahabiya miskinai waɗanda suke miskinai ne, yana da buƙata a sanar da su don ya zama masu hujja.
Mm. Haka ne. Mm. Haka ne.
Kuma ranar alkiyama kar su tuhume wani da cewa ba su sani ba, ba su samu magana ba.
Mm.
Amma al'amari wanda yake da gayan muhimmanci, to lalle mutane su bi hadisin sakalaini, hadisin sakalaini da gayan muhimmanci, wanda mu ma za mu zo mu bi shi tiryan tiryan, mu fito da abubuwa da yawa wanda yake haƙƙi ne na Ahlul Baiti, mutane ya kamata su fahimta.
Mm. Haka ne. Mm. Haka ne.
Na ban sani ko wata tambaya.
Haka ne. To kusan abin da ya shafi Suratul Baqara da ya magana cewa ana umarta a yanka, ko kuma Shi'a suna fassara Baqara da ma'anan Nana Aisha saboda ita kaza ce, ita kaza ce.
Mm. Mm. Mm.
To wannan maganganu da ya faɗa cewa saboda ta yi kaza ko kuma ita kaza ce, a mahangar mu gaskiya kamar abu ne na cin zarafi ko kuma na rashin girmama shi Manzon Rahama Sallallahu Alaihi wa sallam, kuma kasantuwarsa iyalin gidansa ita ma babu wata hujja da za a kira ta da wayannan abubuwa.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm. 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 Mm.
Har da aƙalla ce ta aikata laifi kam.
Mm.
To amma wasu maganganu haka da aka ringa kira musamman ko akwai ƙarin bayani da za a yi wasu masu sauraro haka.
Mm. To kaga kamar abin nan su a i'tiqadin shi'anci, shi'a
Mm.
ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yafi kowane annabi, yafi kowane manzo ƙima da daraja, ba shi ba, hatta waɗancan annabawan su annabi Lut ɗin can da annabi Nuhu da Allah ya siffanta matansu da ba mutanen kirki ba abin nan, to ko su ba zai a siffanta su da zina ba.
Mm. Mm. Mm.
Irin waɗannan ayyuka.
Gaskiya. Ƙur'ani ma bai siffanta ba.
Saboda keta alfarmar, wato wani red line ne, wato jan layi ne na annabtaka.
Gaskiya.
Shiga wannan area, shiga area annabci ce.
Gaskiya ne.
A ce an ba mata annabi ta aikata wannan laifin. Ba wai magana Aisha ba fa. Ba wai magana Aisha ba.
Haka ne.
Wanda shi wannan manzon keta alfarman manzon Allah ne, saboda Aisha hurumin manzon Allah ce.
Gaskiya. Ko ba komai matarsa ce.
To matar shi ce.
Matan mutum kuwa.
Yawa. To wannan taɓa shiga wannan da'irar na jifar Aisha da zina ko wani abu makamancin haka, to wannan wani abu ne wanda yake da girman sha'ani kuma da ƙarfin gaske shi ana ƙalubalanta wannan.
Ko masu sauraron sa da ce za su sa hankali, sa ce mu ba mu ji daga wajensu ba, daga wajen ka muka ji.
Yawa. Yawa. Ai har kullum, na'am, har kullum dama abin da muke magana shine rashin adalci da al'umma suke mana.
Tunda shi ya fito ya bayyana abu kai tsaye. Mm. Mm.
Ko ai lokacin da nike neman in san aƙidarka,
Mm.
to littafin aƙidarka ko kuma gidanka nike zuwa in san ka,
Ko kuma cikin maganganunka da lokacin.
ko cikin maganganunka. Kamar yadda muka sha magana cewa muna ƙalubalanta kowa ya zo ya kawo mu jawabi daga cikin jawaban malaman harka, jagoran harka khassa.
Mm.
A kawo mu jawabin jagora Malam Ibrahim Zakzaki, jawabin shi inda yake zagin sahabbai ko zagin matan annabi.
Mm. Mm.
Kamar yadda muka iya warwarewa cewa akwai zagi daban, akwai la'ana daban, akwai faɗin karanta tarihi daban, faɗin ayyuka ko
Mm. Faɗin ayyukan mutum. Haka ne. Amma gaba ɗaya sai a ɗauka a gwama a ce wai.
to sai a gwama, sai a gwama, sai a haɗe su wuri guda. To muna son wannan wani ɗaya ne daga cikin nauyi da muke saukewa daga al'ummar musulmi, na cewa mutane su ji tsoron Allah, su kasance masu yi ma kansu adalci, su yi ma wasu.
Haka ne. Mm. Haka. Mm. Haka ne.
Ku yi adalci saboda yana kusa da taƙawa.
Haka ne. To wannan kenan. Sannan ya taɓo abin da ya shafi taƙiyya shi ma cikin bayanansa.
Na'am.
Ke cewa 'yan Shi'a suna ɓoye abu ko munafunci ya kira shi da shi wani abu da ya makamancin haka da sunan taƙiyya.
Na'am.
To wai ita taƙiyyar nan meye asalin ta? Ana yawan jifan Shi'a da cewa suna taƙiyya, suna taƙiyya. To shi ya taƙiyya ɗin yaya take ne?
Na'am. To shi ma dai wannan dole abu ne wanda yake a gurguje.
Ya za mu
Ya kamata a ce ita kanta ba san taƙiyya ko wani abu, saboda ya yi maganganu har da su auren mutu'a zuwa ne, wato abubuwa ne da yawa wanda ya kamata a ce ƙila kowane yana buƙatar halƙashi ko halƙoƙi ma zama kala kala wanda har za a iya Tabbatar da mutane.
Eh. Eh. Haka. Haka ne. Haka ne.
Magana taƙiyya ko ya kawo magana cewa 'yan Shi'a na taƙiyya ko suna da alƙur'anin su, ai ɗaya daga cikin abubuwan da suke magana ko wani abu.
Mm. Mm.
To ai wannan
Hadda Ƙur'anin shi ma yayi magana wai sura mai aya 7.
wa akwai suratul wilaya.
Suratul Wilaya, subhanallah.
To ai su dai al'umma da muke rayuwa cikinsu, mu dai ba bisa duniyar wata muke ba.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Ƙila ma wani gidan cikin gidan za ka samu wa da ƙani da mabiyi, wancan ɗan izala, wancan ɗan shi'a, wancan ɗan ɗariƙa, wancan kuma ɗan alƙur'ani. Alƙur'ani zalla.
Mm.
Ana samu ko ba samu?
Lallai akan samu.
Ko kuma ka samu wani gidan ƙila mutum ɗaya ne ɗan izala, duk sauran 'yan ɗariƙa ne.
Mm.
Ko ka samu gidan wannan wake da shinkafa, ko ka samu gidan gaba ɗayansu 'yan shi'a ne, ƙila mutum ɗaya ɗan izala. Ko duk ba samu.
Haka. Haka.
To shi ɗan izala nan da yake tare da waɗannan, me zai hana iya samu alƙur'anin shi? Tunda suna gidansu ɗaya, suna rayuwa wuri ɗaya.
Shikenan. Shikenan.
Ko kuma mu wurarenmu, ai duk inda muke taruwa ko muke sallah ko wani abu, ai ba inda yake tare an hana mutane ko shiga.
Shiga.
Duka inda muke shiga ɗin nan za ka iya. Kuma ƙasashen nan da shi an nan ma suke da mazauni ko suke da abin nan, kamar Iran, kamar Iraki, irin su Lebanon, irin su Syria, irin su Bahrain, irin su abin nan, su Yemen, su duk dai ga sanan, duk inda ke da shi'a ai dai ga sanan ko suna da masallatan, suna da komai.
Mm. Su Yemen. Mm.
To me zai hana ka zo?
Sai ka samu Ƙur'ani.
Sai ka zo ka samu Ƙur'anin nan. Kuma har yanzu sun kasa fiddo Ƙur'anin nan. Don Allah, don girman Allah, ku hiddo Ƙur'anin nan mana, ku buga shi.
Shikenan.
Da akwai, wallahi summa tallahi, da akwai wannan Ƙur'anin, su tun kafin a yi ma wannan izala ta yanzu, Banu Umayyan farko da sun buga shi.
Lallai.
Kuma ɗaya daga cikin mu'ujiza ta Alƙur'ani kenan.
Mm.
Sai dai mutum ya zo da sharrin, amma wallahi ba zai iya yi ba.
Mm. Lallai zai iya aikata.
Kuma da za a yi Ƙur'anin, wallahi waɗannan mutanen da sun yi shi
Haka ne.
da sunan cewa ga Ƙur'anin shi'a.
Tun kafin ma a san za a yi wa'yannan na wannan zamanin.
Tun kafin a san za a yi waɗannan. Kai ba waɗannan zamanin ba, waɗancan da Alƙur'anin da Allah ya ƙalubalanta ya ce musu su zo da irin shi suka kasa, wanda suke takama da luga da ƙarfin adabiya a wancan lokacin suka kasa.
Mm. Haka.
Allah ya ce su zo da sura, Allah ya sassafta musu ya ce kai su zo ma da aya,
Mm. Duk ya ci tura.
amma dai ya ci tura. To ka gaya mani wannan haka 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 har za ta zuwa har zuwa yanzu a ce akwai wani abu sunan shi Alƙur'ani na wasu mutane. Ashe wannan ba nuna ƙaryata Alƙur'ani ba ne da Allah ta'ala ya ce mu muka saukar da ambaton mu za mu kare shi
Lallai kam a lokaci guda.
a lokaci guda.
Kuma a bakinsu aka ji.
Kuma a lokaci guda kai ka ce wannan Alƙur'anin ka yi imani da shi, shi da ƙur'anin ka, amma kuma wannan ƙur'anin naka ya zo da cewa wannan ƙur'anin ya gagari kowa, ba mai iya shi.
Mm.
To kaga baka yi imani da wannan ayar ba.
Mm. Mm.
Zai kasance Alƙur'anin da kai imani da shi ba dukkan shi kai imani da shi ba.
Mm. Haka ne.
Afa tu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd?
Mm.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Zai kasance akwai wani ɓangare da kai imani da shi, amma akwai wani ɓangare saboda ai Allah ya ce wannan Alƙur'anin ba mu yi, kuma shi ya saukar da shi, kuma shi zai kare shi.
Mm. Haka ne. Mm.
Ɗaya daga cikin abun nan mu'ujiza ta wannan annabin.
Mm.
Da wannan Alƙur'anin Allah ya saka mu shi kamar yadda aka sakan ma Yahudu da Nasara littattafansu, to billahi la ilaha illa yanzu ba a samu komai cikin wannan littafi.
Haka. Mm. Ato. Mm.
Bala'i, saboda bala'in da wannan addini ya fuskanta.
Haka ne. To na ce mana saura kamar minti 2. Ban sani ba ko za a yi mana bayanin ita taƙiyya ɗin, me ake nufi da taƙiyya ne don masu kallo su san abin.
Yawwa. To magana da yake magana taƙiya ko tuƙiya ko wani abu makamancin haka, wani abu ne wato wanda ƙila mutum baka da wani ɗan adam ɗin da bai aiwatar da wani taƙiya ɗin.
Mm. Mm. Haka ne.
Wato ɓoye wani abu yayin shiga haɗari ko kuma saboda gudun wata maslaha
Mm. Mm. Da za ta kuɓuce.
da za ta kuɓuce maka.
Kamar yadda ya zo a cikin Alqur'ani, wannan mutumin na fadar Fir'auna ya ɓoye imaninsa ga Annabi Musa.
To muna da abun nan ɗin, muna da su Ashabul Kahfi, muna da su wane ne Ashabul Ukhdud, muna da duk waɗannan, muna da annabawa ga sunan kala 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 kala.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Duk muna da su.
Gaskiya ne.
To wato abin da ke taƙiyya shi ne wato ɓoye wani abu ko don ka tsira da ranka Ko kuma dan bayyana shi a wannan wurin ba maslaha ba ne.
Mm. Haka ne.
Ba maslaha ba ne. Ƙila zai zama cutar da addinin musulunci ne in ka bayyana shi a wannan wurin. Ko cin mutunci ne ga addini in ka bayyana wannan abun a wannan wurin.
Haka ne. Sai ya jawo a faɗi maganganun da ba su dace ba.
Sai ya jawo a faɗi maganganun da ba su dace ba. To wato ɓoye wani abu ka bayyana wani abu, kamar a kalam ai muna da abin da ake ce toriya ko? Annabi Ibrahim ma yayi.
Balaga. Haka ne.
Ko Annabi Ibrahim ma yayi.
Haka ne.
Ya sassara gumaka, aka tambaye shi, ya ce ku tambayi babban su ne.
Shikenan.
Shi yayi.
Haka ne. To, Allah ya saka da alkhairi. To kusan a nan lokaci ya mana halin nasa. Masu kallon mu, a madadin ni mai gabatarwa Abdullahi Adam da shi babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Mustapha Muhammad, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a cikin mako na gaba ƙarƙashin wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.